Hukumar Hizba a jihar Kano ta bayyana cewar za a mayar da Ashiru Idris Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya zuwa gaban kotu domin da ga irin mataki na gaba da shari'a za ta ɗauka kan wannan al'amari, tun da batun aure dai an rushe shi.
Ba, it can't. Wallahi, wallahi, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk wanda baya son mu'amala da ni a yan fim ɗin ya ja zaransa, ba a buƙatarsa. Tunda ban ga ranar ku ba, kwana 6 a civil defense, kwana 14 a gidan yari.
Assalamu alaikum mutane na haɗin duniya, kuna ganin mu da Abasiya yar guda ɗaya. To Ashiru dai taimakon yani ya ga ya kai. Da ɗan abun da bata da ɗan taimakin rayuwarta. To mutane minahikai sun yawa, an zo an kama tsegume tsegume, an ce ya mata abubuwa da mi da mi.
Yau ga wani babban abu ma jama'a da baku sani ba, kun taba jin yanzu alal misali kamar yanzu Daurawa ya kama ni, zai kai ni kotu, zai ba da fayil ɗina, dan Allah kawai sai ya ɗauki kuɗi sai ya saka a cikin fayil ɗin, sai ba wanda zai ba da ƙaratawa. Ya abin ya tashi kenan, akwai interest, kaga kenan ba shari'a aka zo yi ba.
Hukumar Hizba a jihar Kano ta bayyana cewar za a mayar da Ashiru Idris Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya zuwa gaban kotu domin da ga irin mataki na gaba da shari'a za ta ɗauka kan wannan al'amari, tun da batun aure dai an rushe shi. Ta bakin babban mataimakin shugaban hukumar ta Hizba a jihar Kano, wato Dr. Mujahideen, da ya aike mana cikin saƙon murya a wannan rana ta ranar Asabar 25 ga watan 10 na shekarar 2025, ya bayyana cewar daman tun da farko shugaban hukumar ta fina-finai da ɗab'i ne ta jihar Kano ya gabatar da su Ashiru Idris Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya a gaban hukumar Hizbar da zummar a ɗaura musu aure bayan da suka amsa suna son junansu a gaban kotu, inda kuma daga bisani aka kai ga gano cewar ba sa son junansu, sun furta ne kawai don su kwaci kansu. Da hakan ya sanya hukumar Hizba za ta janye hannayenta daga batun aure, tunda shar'i na addinin musulunci sai suna son junansu, don haka za a mayar da su gaban kotu.
Wato dama la'akarin da aka yi lokacin da aka kawo Idris da shi da Abasiya, abin da muka lura da shi wanda kotu ta duba shine soyayya da suka ce tana tsakanin su da magana da suka furta da bakin su na cewa sun yi ne sai aure, wanda ES na censorship da ya zo da su, abin da aka tabbatar mana kenan, prosecutor da jami'an kotu da lauyi da abin da aka tabbatar mana da shi, su ma a lokacin abin da suka tabbatar da shi kenan. Amma daga baya da muka zo muna bincike, an fara test test, ana gwaje-gwaje, ana zauna da su, ana jin ta bakin su, da kansu suka tabbatar da abubuwa kamar haka na cewa su abin da suka yi kawai entertainment ne, content creation ne, babu wani soyayya a tsakanin su, ba wani fahimtar juna. Shi kuma a musulunci wannan yana cikin gaba mai ƙarfi, saboda dama sai ma an yarda da soyayya ta su da fahimtar juna, sannan za mu ci gaba test test da muke, sannan mu samu consent na iyayen nasu gaba ɗaya, ita waliyin ta, shi kuma jibincin sa, sannan kuma a zo ba a gida inda za a zauna a duba sana'a, sannan a ci gaba duba lafiya, a testin ƙwaƙwalwa, sannan kuma a zo magana aure. Amma tunda aka zo ma ba a zo ma magana sadaki da komai ba, suka nuna ba su wannan abin gaskiya ba za su iya ba. So mai girma babban komanda ya yi la'akari da abubuwa da yawa na cewa shi a musulunci shari'a ake karewa, shari'a nan kuma ba a auren dole. Duk wani auren da za a yi sai an yarda da juna, an fahimci juna, an samu soyayya, inda auren nan so ake lasting. Mu kuma auren Hizba idan an yi shi mutuka raba. Da haka aka samu wannan matsalar, mai girma babban komanda ya ce to shikenan, za a mai da su kotu, a ji mai kotu za ta ba da shawara na gaba. Amma magana aure babu shi, tunda su kansu ba su gama yarda kansu ba, ba su gama fahimtar kansu ba, su gama yadda su zauna da kansu ba, sannan kuma ga sabanin halittar da suke da ita kowa ya gani. To kada a zo a yi auren da za a zo ana ta nasini, gwara auren da za a ce gwara da aka yi.
Babban mataimakin shugaban kwamandan hukumar Hizba kenan, wato Dr. Mujahideen, kamar yadda kuka ji ya ambata cikin bakinsa. Wannan yana zuwa kwanaki 2 raka tsakani bayan da aka hangi Ashiru Idris Mai Wushirya da ya fito cikin wannan faifan bidiyon ya tabbatar wa da duniya fa yanayin da ya tsinci kansa ne sanya ya amsa cewar yana son yar guda ɗaya, amma ba batu ne yana son ta da aure ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Ba, it can't. Wallahi, wallahi, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk wanda baya son mu'amala da ni a yan fim ɗin ya ja zaransa, ba a buƙatarsa. Tunda ban ga ranar ku ba, kwana 6 a civil defense, kwana 14 a gidan yari. Wai har ka fito ka ce kotu ta ce ka neman min taimako? Kotu ta ce ka neman min taimako? Ai ba yau na saba tsayuwa a gaban kotu ba, shi yasa na san darajar abin da zan faɗa da abin da zai kai ya kawo. Kai kuma san zuciyarka ka fito kana hira da yan jarida kana wata takama, suturar jikina ma ta fita ka, ai ka gani. To a haka muka taso, mu ɗawisu ne. Baki na ba zai taɓa mutuwa ba. Dama na yi faɗa na ce ba bidiyon magana ne ba, bidiyo ne na waƙa. Idan da bidiyon magana muka yi, wala ina jin da tuni sa za ka yi a kashe ni. Wai a haka kana cewa da ƴan uwana wai za ka sa wai ai min sassauci. Daga civil defense na zaci saki na za a yi, sai gashi har ko gutsun uwar waye ma ba wata wacce kuke ambata ba, ko waye an rabu da shi. Duk wani ɗan fim ya ja tsake na da shi, in dai ba alkhairi ba ne ba, ba na buƙatar sa a rayuwata. Dama ai ba su suka sa ni ba. Da shafe-shafen hodata da haukana da me da me nake yi, har Allah ya sa suka gano ni a jiki suka janyo ni. Don haka duk wanda baya buƙatar rayuwa da ni yayi gaba, tunda sharri ne ku kun fi son sai mutum za ku amfane shi za ku yi rayuwa da shi. Yawwa, ba abin da imin zafi.
Babu wani abin da zai min zafi, ba za a zo a dora min talauci da masifa da bala'i ba. Duk an shanye min kuɗi na, kuɗi na sun ƙare. Yanzu gashi nan da an huda ni ta nan sai a huda ni ta can. Kawai kawai ku zo ku sa ni a masifa da bala'i. A kaina aka fara. Me bisi ba? Me bisi ba? Dalla kuna ambata min wasu karnuka ma. Kai sati 2, wata kwana 50, kwana 20 a gidan yari. Sai dai ƴan uwanka su ne suka san ka, su da ba ma kullum suke jin daɗin ka ba, kullum kana can kana abinka da tsinannu, karuwai da tsinannu. Ba yadda za su yi da kai ne, sun haƙura. Sai nan sai yanzu kuma sai a zo a ce wani kare zai zo ya ce wai zai shata ma layi. To ni ba ni da wannan time ɗin.
Assalamu alaikum mutane na faɗin duniya, kuna ganin mu da Abasiya yar guda ɗaya. To Ashiru dai taimakon yarinyar ga ya kai. Da ɗan abun da bata da ɗan taimakin rayuwarta. To mutane munafikai sun yawa. An zo an kama tsegume tsegume, an ce ya mata abubuwa da mi da mi. Shi har da Almustapha ya zo ya ce ya mata kaza, ya mata kai. Shi da ya fara tun ina ba wanda ya shiga tsakanin shi da a ita. Yanzu ya samu bawa Allah ga yanzu ga ya kwanci ana mai karin ruwa, ya yi hasara ta kai ta miliyan 3. Yanzu haka mun ga mun zo zamu da ita Zamfara. In son ganin ta ya kai isko mu Zamfara ya ɗauke ta. Kuma mun baka da amana Allah, dan baka san Zamfara halin da muke ciki wa.
Yawwa, tunda shi aka ba belin ta.
Ko na saman titi yanzu in mun taya Huntuwa za mu kwana, ba mu wucewa dole.
To, aha. Gashi nan yarinya ba a san ranta ba, gashi nan.
Me za ki ce?
Abin da kuma kan mata kai Allah ya saka mata, dan mu yanzu baka san tahuwar da mun kai wa sayar da ran mu muka duk za mu zuwa Kano. Dan yanzu haka Huntuwa za mu kwana, da mun wuce wallahi sai an ɗauke mu. Kuma gidanmu ba mu da kuɗin fansa. Gidansu kuma mu taimakon rayuwar ta yaka, kuma duk 'yan gidanmu sun san taimakon rayuwar ta yaka. Mu ma muna zuwa gidansu, ba a taɓa mamu wani walakanci ba.
Wai sai na
Dan haka abin da kan mata kai ma Allah ya ma.
Yau ga wani babban abu ma jama'a da baku sani ba, kun taba jin yanzu alal misali kamar yanzu Daurawa ya kama ni, zai kai ni kotu, zai ba da fayil ɗina, dan Allah kawai sai ya ɗauki kuɗi sai ya saka a cikin fayil ɗin, sai ba wanda zai ba da karatawa. Ya abin ya tashi kenan, akwai interest, kaga kenan ba shari'a aka zo yi ba. To ku tabbatar da cewa lokacin da ya kai ni civil defense, sai da nayi kwana, kun san cewa da ya kai ni, da zai kai fayil ɗina, sai da ya hada har da naira 100,000 cash sababbi bandil ɗaya a gaban yan uwana. An yi haka, yan uwana ya hana su, ya hana a dinga gani na, sai ka ce wani dan face a kwacen waya. Shi ne sai da nayi wa'annan kwanakin yan uwana, Allah da ke almusawwiru yan ana ta addu'o'i, duk kuɗi na sun ƙare. Dama na ga muku ana ta kashe kuɗi, ana ai transport, ai bai yan uwa da abokan arziki suna yi. Shine fa ranar Allah ya taimake mu, babban yan mu tana tsaye, za sun hana ta gani na, kawai sai ga mai gidan gaba ɗaya, kwamandan gidan, sai ya ce wannan me kike yi a gurin nan? Sai ya sa aka shigo da ita office ɗinsa, sai yake gaya mata, take gaya mai ga abin da ya faru kaza da kaza. Sai ya ce wai IPO ɗin case, sai aka ɗauko shi, sunansa wani Abdulgani yana nan. Shine ya hana a bani wayata, idin ga lokaci yana isa yana ai bai ma san shi me nai ba. Don haka in jira charges ɗina, wanda kuma tun a ran da aka mana aka nuna min bidiyo, kai washe gari aka nuna min bidiyo, me ya kamata a yi? A tura ni kotu. So ya ki, ashe da zai kai wa shi Abdulganiyin wannan din, sai da ya hada masa har da naira 100,000 a gaban yan uwana. Haka akai, sai da mai gidan ya ji, saboda Allah ya yi ba mu da baki, ba kuma mu da haƙƙi akan abin. Mun ji mun yi laifi da gaske, mun yi laifi, amma Allah muka yi wa, kuma sannan ko hukuma ce sai hukunta mu ta yadda ya kamata. Amma Allah ya saka wa shugaban civil defense ɗin nan shi ma da alkhairi, da ya ga abin nan sai ya caye musu to me yake faruwa? Kuma sai ka ci barawo ba a bada beli na ba. Ashe har sai aka ce su je su ɗauko fayil ɗin. To gabdin kar ta tashi, sai gashi ya je shi Abdulgani ya ɗauko da naira 100,000 da aka haɗa da fayil ɗin kes ɗin nawa ya kai masa. To shi ne fa a lokacin aka ma san menene. To kenan kun ga akwai wulakanci. A kenan akwai wulakanci. To don haka ni dai yanzu al'ummar Annabi ina godiya da goyon baya da kuma yadda Allah ya taimake ku, kuka taimake ni, kuka fito kuka tabbatar da amin rashin adalcin. Kun san da gaske eh nayi kuskure, kuma kun faɗa, ni ma kuma na amsa, amma bai kamata su yi min wannan abun ba. Dan haka ni human rights su fito su yi mu ɓata min yanci na na kwana 6 da nayi a civil defense, a ce min wai wani wai bincike ake, a ina ake bincike? Kuma sannan idan da gaske zai yi mana alƙalancin, ya ɗauke mu ya kai mu shari'a court, tunda abu da muka taɓa yi da Murja can aka yi mu, sai da muka yi sati 3 muna shara, babu ko sisi, babu wanda ya karɓa mana alƙalin nan. Haka shi wannan yake yi, sai a yanka maka tara sai ka biya, kuma sannan ka ja baki kai shiru, kana tunanin in ja baki kuɗi na sun ƙone na Facebook, sannan ban da ko sisi account, ka ja min masifa ina cikin rayuwata, kuma kai baka talabe ni da komai baka fito ka ce kana neman min gidauniya, ca ne maka bani da ƴan uwa, ƴan uwa na ku dinga wulaƙanta sun suka zo gani na. Kes civil defense suke kai shi, maimakon su kai wa 'yan sanda ko wani abu, sai su kai ka civil defense. Wannan nazifin, wannan mai kamar kurma kurma nan, mai kudaddiyar hulan nan, mai saka wannan abin naji, shi ma haka ya dinga wannan takamai, yana wani isa wai mu ji abin da suke ji.
Ku iya kallon ƴan uwana, uwa ƙanwar mahaifiyata, ku gaya mata wannan kalmar da yayata a gurin, kuma ku ce zan ƙyale, to ku zo ku kashe ni. Wannan Abdulgani ba kalar azabar da bai so a ya gana mun ba, sai da mai gidan ya ce daga yanzu duk sanda nake buƙatar waya a fito da ni daga sar a bani waya in kira wa'anda za su taimake ni. Kwana na 6, maimakon a ce kwana ɗaya biyu an gama bincike, wai a ce wani faɗaɗa bincike ake. Ƙarya ne, ba wani bincike, cutar da ni aka yi shirin yi. An yi wa mutane sun fi ɗaya, sun fi biyu, sun fi uku. Tawon ce ta fito fili da Allah yi. Ni ma kuma da sun bi haƙurin da nake musu ba su tun anan, da wallahi ba za a kawo nan ba. Amma da ke aikin yana bibiyar sai Allah ya tona asiri, sai da ya tona da shi da wani Nazifi mai kodaddiyar hula. Nazifi ya san kansa, shi ya fara kira na kai kaina da kaina. Ba ƙarar a ce murja ta mulke ni ba da a ce kai ka mulke ni. Ku bar wasu Daurawa aikin su ne dama, su ba fim suke ba. Kai kana ka jere ko yanzu waƙa ta zo ta jere za ta iya jere ni da kai, ko gemun ka, ko cewa da ta yi in bincike gemun in sheke ka da mari a fim ba sai in yi ba, tunda kai kana yi. Yanzu ya za a taba haɗa ni fim da Daurawa? Saboda ba fim yake ba. Dan me ma za ka dinga shi? Dama ba kujerar ka bace, ta kokotu ce. O Oscar, ba kalar cin mutunci da baka yi mutane ba. Ɗan fim din ba fa kalbi ɗali ba. Kuma a ce in yi shiru, kuɗi na sun tafi kenan. To ni human rights to ne kwata min yanci na, malaria, typhoid, ciwon ƙirji, ciwon meye, HIV ce kadai ban ɗauko a gidan yarin nan ba. To dan haka ni dai dan Allah dan Annabi hukuma ku fito ku nema, kamar yadda lauyoyin da duniya ta shiga cikin wannan kes ɗin, ni dai a fito a neman min haƙƙi na na kwana 20 ɗin da ne a kulle, da kuma kuɗi na da aka sa ni asara, tunda sai da na faɗa musu a tun ina gidan yari na ce a gaya alƙaliyan nan kafin a maida ni su samu a saita min kan daloli na. To sun ƙone, yanzu ba da wani gata sai Allah sai ma'aiki sai kuɗi na. Don haka a biya ni kuɗi na. Har da wai bawa wai dan civil defense 100,000. Allah ya so shi shugaban nasu daga baya ya sani, Allah ya tona musu asiri. Sannan ku ce ba zan magana ba, to ga ashi nan Abdulgani kuma komai akwai evidence a kansa. Dan haka mu je zuwa, ba zan ƙyale ba. Ya za ka kai mutum har sai da ka ba da kuɗi saboda kana son a riƙe shi a ciwon mutunci? Wai ni zaka ba da misali da ni? Allah ya nuna maka na rabu da gyatuma ta lafiya. Dan haka kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na, Allah ya isa in dai ba a biya ni ba. Kuma duk wanda ya san ya bashi wani taimako akan wai ni zan yi aure, ƙarya ne, ku bi kuɗin ku, Allah ya isa. Wani mai kuɗaɗɗiyar hula ne, sunansa Nazifi, mataimakinsa ne aka ce, ya ce ana kira na, ina Kaduna na taho, na ce musu sai nan da jibi zan zo. Ya ce na zo ba wani abu ba ne ba, wallahi kawai za a ɗan yi wannan ne a tafi, shikenan an gama. Daga fa zuwa fa na taho fa daga Kaduna kwana biyun fa na yi, na taho, na taho, na zo ni da wana muka tafi. Tun da muka shiga sanso muke ta jira, muke ta jira. Ni ban san sanso ɗin ba, na ga ci wallahi sanso wasu ne suke, ashe wai yan fim ne wai suke yin wannan. Da wannan tifi mai kuɗaɗɗiyar hula mai sa wani abu kamar baya ji haka, sai ya saka mic yake iya ji. Sai kuma wani wannan wani mai ɗan kifta ido yana tsallake kafa, sai ya ce min inda na je na kira shi, sai ya ce min bai da lafiya amma bari ya haɗa da wani. Ina hawa sama, ya ce hawa na uku in na je in jira su. Na fi awa 3 ni da wani muka tashi muka tafi sallar la'asar. Wai ashe wai yana kallon mu, shi wanda ya sa a kira mu, wai abban yana kallon mu, wai so yayi wai in gudu in na gaji da zama. Wai da ya kanwa babata ta je tana ba shi haƙuri lokacin ina civil defense, yake cewa to wai wallahi da sai da na gudu a lokacin sai ya sa an yi tracking ina an ɗauko ni, sai na kwana a cikin kidnappers da yan fashi. Kai da kai malami ne ba za ka faɗi wannan kalmar ba. Mai girma gwamna, kai yanzu za ka faɗi wannan akan ɗanka, akan al'ummarka, akan talakawanka? Al'umma ce fa ta zaɓe ka, kuma sannan wani ya zo yana ƙoƙarin ya rusa maka kujerarka. Shi fa ɗan nanaye ne, shi ya fa fim ɗin kiran ki riƙe miji fa izo isa kin goya ne da Asiya Ciya Lady, Asiya Ciya Lady gidan gala gare ta, hannu guda a hannunta. Mai girma gwamna, duk wanda aka kama a cikin mi, billahi lazi, ko mace ko namiji, kuɗin da ake kashewa wallahi mutum ɗaya sai kaji an ce wancan ya kashe 270,000, wancan 180, ina muke da wa'annan kuɗaɗen? Ni ko kuɗin da yake account ina kirikiri, wallahi Allah tallahi sai da na sa a je a cire su ina gidan yari, saboda on 16 October ban taɓa cire kuɗin wannan din monetization ina na Facebook ba, amma aka hana ni wayata sai da kuɗin nan suka yi expire. Yanzu na fito ban da ko sisi kenan. Yanzu in bar wannan content ɗin sai in dawo ina zuba cikin aminci, ko kuma in dinga zuwa ina sata, ko in haɗa kai da kidnappers, tunda na lura su ne in suka yi laifi ake fitowa su fito a yi sulhu. Ina mahaifiyata ba ni ba ni da kowa sai Allah sai Annabi sai ƴan uwana. Dan haka ba yanda za a yi mu ja baki ni shiru. Wannan ta'addancin yana faruwa a Kano. Kawai a dinga ɗaukar mutane ana kai su kotu, ana zuwa ana wannan su, shi bai sanya shi yanzu yana cikin iyalinsa, kuma a ce ya kulle ni, kuma wai mun an ɗauke mu an tafi daga kotu an tafi gurin Daurawa, yana wata izza yana kaka kafa, rigar sama a yage take wallahi rana. I jan hula kaɗai ce bai daraja akan, saboda ita kaɗai ce da ita ma nan da raba musu ake yi. Rufin asiri ai Allah ne yake yi. Kawai dan na fi ka rufin asiri kawai saboda ka ga rigar da na zo da ita gurin kotun ma ta fi ka daraja, shikenan kuma sai a ce ma ba zan yi magana akan kuɗi na ba. Wallahi sai na yi magana akan kuɗi na. Kuɗi na ya fi nawa na banda ta yau da aka yi min ƙarin ruwa ma sai wani ne ya biya min fa kuɗi na. A ce kuma ba zan yi magana akan kuɗi na ba, kuma ka fito ka ce wai kana neman min taimako, wai za a yi min aure, wai aure ne na dindindin. Allah ma yayi saki da zaka ce min aure ne na dindindin. Allah ma yayi saki da aka ce min aure ne na dindindin. Kuma ni kuɗi na a biya ni kuɗi na, kuma ba haka ba Allah ya isa kuɗi na da kasa ne asara na Facebook da kuɗi na na account da aka dinga bibiyar malamai ana tararraba saboda Allah ya sa an fita. Na fita din, yanzu ka zo ka kashe ni. Mai girma gwamna, mu ne a canza mana shi a bawa Bado, kuma Bado ya dinga in ba kuma Murja Kunya ko mai bakin kis dinga hukunta ni ba, Allah ya tsina. Na san yan ƙungiya ta ne, ina da kai tun da kai gala ka ta ikiram ki riƙe mun miji da ikiram ki riƙe mun miji mazaje da Sadiya Gari. Kai a ce sai ka aure ta mana a lokacin, sai ku ce sai na aure yar bulan nabi. Ba ni da uwa, ba ni da uba.
Sai waɗanda suka duba Allah, sai abokan arziki, sai 'yan uwa, su ne suka dinga daina tafiya. Yanzu duwawuna nan ba inda ba a fasa ba, nan allurai duk ko ina kullum kun gani a cikin yi min su ake. Ba ni da lafiya, ba ni da ko sisi, kuma a da ta ce ba zan magana ba. Kuɗaɗe na, kuɗi na ya fi miliyan 3 wallahi.